Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya, labarin Nihad, kashi na 94 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake matuƙar farin cikin kasancewa da ku ko da yaushe. Allah Ubangiji ya bar zumunci, amin summa amin. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda Anti Jamila ta miƙe ta ce mu je can falon anti. Ta miƙe, Momi ma ta miƙe, duk suka fita falon tare da baƙuwar, suka bar kawun nasu da Mubarak domin su ci abinci, suka nufi ɓangaren Momi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Tunda suka shigo falon Mami ke kallon Hajiya Safina da mamaki. Ko ba Hajiya Safina ba ce take gani, ita ko Hajiya Safina ba ta ma lura da Mami ba har ta zauna a falon. Anti Suwaiba ta fita ɗauko mata ruwa da abinci. Mami ta yi ƙarfin halin cewa Safina, Hajiya Safina ta juya da sauri zuwa direction ɗin da aka kira ta. Buɗe baki ta yi ta ma da mugun mamaki tana kallon Mami. Anti Jamila ta ce la, ashe kun ma san juna. Mami ta ce wai dama nan gidan ne kika zo gaisuwa? Hajiya Safina ta kasa cewa komai tsabar yadda mamaki ya cika ta. Mami ta yar dariya ta ce ikon Allah. Abin mamaki. Hajiya Safina ta ce lallai kam ikon Allah. A hankali Momi da ta zauna falon tana kallon su ta ce ashe kun san juna. Mami ta ce ƙawata ce sosai Safina. Momi ta ce Allah sarki, to masha Allah. Babu wanda ya ƙara cewa komai a cikinsu, kowacce da tunanin da take a zuciyarta. Can Mami ta kalli Momi wacce ita ma ta yi nisa a tunanin da ta faɗa ta ce, Hajiya, an kai miki kayan shayi ɗaki, da kin daure kin je kin sha ko ba yawa. Ki daina zama ba cin abinci. Cikin sanyin murya Momi ta ce to, daga haka ta miƙe ta wuce bedroom ɗinta. Anti Jamila ta miƙe ta bi bayanta don haɗa mata shayin. Mami ta kalli Hajiya Safina ta ce, to ya hanya Hajiya? Hajiya Safina ta sauke ajiyar zuciya ta ce alhamdulillah, sai gashi mun haɗu a gidan rasuwar. Mami ta ce wallahi kuwa, amma marigayin kika sani ko kuma uwar gidan tasa? Hajiya Safina ta ce ita wacce ta shiga ciki yanzu ita na zo ma gaisuwa. Cike da ɗaurewar kai Mami ta ce wacce ta shiga ciki, to ai ita ce uwar Nihad. Amma kuma ban na kasa fahimta. A ina kika santa, sannan kin saba zuwa gidan nan ne kuma baki san Nihad ba? Hajiya Safina ta kalli Mami ta kasa cewa komai da farko. Can ta jinjina kai a hankali ta ce mahaifina da ya rasu da mahaifinta ita ma da ya rasu iyayensu guda. Amma kuma ba mu taɓa sanin juna ba sai yau ta dalilin rasuwar mai gidanta na zo mata gaisuwa. Ni dai kin ga tun bayan rasuwar mahaifina, mahaifiyata ta koma ƙasar Yemen da ni. A can na girma na yi karatu har na aure a can. Ban taɓa sanin 'yan uwana ba gaba ɗayansu sai babban yayansu wanda muka zo yanzu tare da shi. Shi ne ma ya kira ni ya sanar min rasuwan nan, ya ce min tunda ina Najeriya lallai in shirya in je gaisuwa don 'yar uwata ce ta kusa, amma ba mu san juna ba. Mami ta riƙe haɓa cike da mamaki tana kallon Hajiya Safina, can a hankali ta ce kina nufin mahaifiyar Nihad cousin ɗinki ce? Hajiya Safina dai sai kallon Mami take bata ce komai ba. Mami ta ce ikon Allah. Gaba ɗaya zaman nasu a falo babu mai cewa komai cikinsu. Hajiya Safina ruwa kawai ta ɗauka ta sha a abincin da Anti Suwaiba ta kawo mata. Momi ta daure ta sha shayin da Anti Jamila ta haɗa mata, shi ma don Anti Jamila ta tsare ta ne a ɗakin. Nihad na zaune a gefen gado ta tashi daga baccin da take, Momi ta juya ta kalle ta, sai kuma ta haɗa mata shayin a kofi ta sha, ta ɗauka ta miƙa mata ta ce ki sha. Ki tafi falo ku gaisa da baƙuwa. Nihad ta amshi shayin ta ajiye kan bedside drawer, a hankali ta sauko daga saman gadon ta nufi banɗaki don wanke bakinta. Anti Jamila ta ce ga abincin nan Maman Khalil ta kawo miki.
Sai ki haɗa da shayin. To kawai Nihad ta ce ta shiga banɗakin. Bata tadda su Momi da Anti Jamila a ɗakin ba bayan ta fito. Ta ɗau shayin amma ta kasa don ba ta jin daɗin bakinta gaba ɗaya. Yanzu kuma abbanta har duniya ta naɗe ba za ta sake ganin shi ba. Ta goge hawayen da ya taru a idonta ta tashi daga kan gadon. Ta ɗau hijab ɗinta ta saka sannan ta fito falon Momi. Kan Hajiya Safina ta sauke ido a falon ta sunkuyar da kanta ta ƙarasa. Ta durƙusa saman kafet ta ce, "Ina wuni?" Cikin sanyin murya Hajiya Safina ta ce, "Lafiya lau, ya haƙuri?" Nihad ta ce, "Alhamdulillah." Hajiya Safina ta ce, "To Allah ya ji kansa ya gafarta masa." Nihad ta ce, "Amin." Mami dai sai kallon Nihad take kamar yadda Hajiya Safina ma ke kallonta. Anti Jamila da Anti Suwaiba sai wata ƙawar Momi kaɗai ne a falon. Mami ta ce, "Kin ci abinci?" Nihad ta ce, "Yanzu zan ci." Mami ta ce, "To tashi ki je ki ci." Tashi ta ta koma ɗakin ta kwanta gefen gado. Bata san sanda wani baccin ya sake ɗauke ta ba, alamar alluran bai gama sakinta ba. Ƙarfe 2 saura Mami ta bar gidan bayan an mayar da jirgin su zuwa ƙarfe 3. Hajiya Safina kuwa dama sai gobe za ta koma Abuja. Mami ba ta sami yin sallama da Nihad ba don har ta bar gidan bacci take. Wajen ƙarfe 5 Nihad ta fito ƙofar gida ta dalilin kiranta da Khalil ya yi ta wayar Anti Jamila. Tunda ta fito gate ɗin yake kallon ta tana tafiya a hankali ta ƙaraso gun motarsa. Ya buɗe mata gaba ta shiga ta kulle motar. A hankali ya ce, "Yaushe kika tashi?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Minti 30 da suka wuce." Ya juyo da ita yana kallon ta, ita ma tana kallon shi. Ya kama hannunta murya can ƙasa ya ce, "Na san baki ci abinci ba ko?" Ba ta son ya ga hawayen idonta saboda alƙawarin da ta yi masa. Ya tada mota ya bar layin. Wani tsadaddan wajen cin abinci ya kai ta, ya ɗau menu ɗin wajen da ke saman tebur. Bayan sun zauna ya miƙa mata ya ce, "Zaɓar mana abin da za mu ci, ki mana oda." Ta ɗan kalle shi sai kuma ta ce, "Sai wa zai biya?" A hankali ya ce, "Hajiya ta." Murmushi kawai ta yi, ya kira ta, ya kira mata masu serving ɗin. Ta nuna masa abubuwan da zai kawo musu. Khalil dai sai kallon ta yake har ya bar wajen. Ta ɗaga kai ta kalle shi, ya kashe mata ido ya ce, "Na ga abinci mai tsada kika yi oda. Ina fatan aljihunki da nauyi." Ta ce, "Idan ma ba nauyi ai sai na wanke kwanuka ko?" Murmushi kawai yake bai ce mata komai ba. Aka kawo musu abincin cikin mintuna kaɗan. Haka ya dinga ɗauke mata hankali da zance suna cin abincin. Yana bala'in son yadda take cin abinci. Suna nan zaune Mami ta kira shi don tun ɗazu ya kira ya ji ko sun isa gida lafiya. Bayan sun gaisa ta ce, "Don Allah ka ɗan dinga sa mata ido ta dinga cin abinci." Ya ce, "Insha Allah, ga ta nan ku gaisa." Ya miƙa ma Nihad wayar. Bayan ta gaida Mami ta ce, "Kun isa gida lafiya?" Mami ta ce, "Alhamdulillah. Ki daure ki dinga cin abinci kin ji?" Nihad ta ce, "Insha Allah zan ci Mami." Sallama suka yi ya miƙa mata wayar. Sai dab da magariba suka bar wajen bayan ya biya bills ɗin. Yana fakin daidai ƙofar gida ya ce, "Bari in shiga masallaci." Ta ce, "To." Ta buɗe motar ta sauka, ya ɗau ledar take away ɗin ya miƙa mata. Ta amsa ta ce, "Thank you." Ya sakar mata murmushi ya ce, "You are welcome." Sauke idonta ta yi ta juya ta nufi cikin gate ɗin, ya kashe motar ya sauka. Mamaki ya cika Nihad ganin Hajiya Safina a falon Momi tare da Inna. Ta gaishe su ta shiga cikin ɗaki tana kallon Momi da ke zaune tare da Anti Jamila. Cikin mamaki ta ce, "Momi, baƙuwar Mami ba ta tafi ba? Na ga Mami ta tafi ai." A hankali Momi ta ce, "Ba baƙuwa ba ce, gwaggonki ce. ‘Yar uwata ce." Nihad ta dinga kallon Momi cike da confusion. Ta ce, "Ban gane ‘yar uwarki ba. Ƙawar Mami ce fa. Kuma a Abuja take. Sannan ta zo nan ne saboda Mami." Momi ta sake cewa, "Nihad, komai ba don ko ba na son magana mai tsayi." Anti Jamila ta yi murmushi ta ce, "Ai cousin sister ce Nihad.
Maybe ba ki san ta a Abuja ba saboda Maman Khalil. Mu kuma 'yar uwanmu ce ta kusa ma kuwa. Nihad ta ƙarasa kusa da su, kana ganin ta ka san ta rikice sosai, ta ce, "Ban gane ba, anti." Anti Jamila ta ce, "Zauna ki ji yadda muke da ita." Nihad ta zauna a gefen gado tana kallon ta na Anti Jamila ta yi mata bayanin matsayinta a wajensu. Nihad ta dinga kallon ta babu ko ƙiftawa, zuciyarta na bugawa. Me? Hakan yana nufin Nadiya ma cousin ɗinta ce kenan? Duka zuciyarta take wannan tunanin. Da yake su Momi ba su san komai kan auren da Khalil zai yi ba, shi ya sa ba su fahimci abin da ya sa Nihad ta gigice haka ba. Anti Jamila ta ce, "Ita ma Maman Khalil ɗin yadda kika yi mamakin ganinta a gidan nan, haka ta yi. Ke a tunaninki saboda Maman Khalil ta zo gidan nan ko?" Nihad ta gyaɗa mata kai a hankali amma ta kasa cewa komai don gaba ɗaya ta kasa magana. Anti Jamila ta ce, "To ba saboda ita ba ce, 'yar uwanmu ce ta kusa sosai. Kasancewar mahaifiyarta 'yar Yemen ce ya sa ba mu taɓa saninta ba, don a can suke da zama. Ba na jin sun jima da dawowa ƙasar nan." Nihad da ita ma rasa abin da za ta ce, gaba ɗaya jikinta ya yi mugun sanyi. Anti Jamila ta ce, "Ta ce tana da yarinya kuma tare suke a Abuja. Kin san yarinyar ko?" Nihad ta sunkuyar da kanta ba ta ce komai ba. Anti Jamila ta yi ƙasa da murya ganin yanayin Nihad ɗin. Ta ce, "Ko dai wani abu ya taɓa haɗa ki da ita a Abuja ne?" Girgiza kai ta da sauri ta ce, "A'a, kawai na yi mamaki ne." Momi dai kallon su kawai take bata ce komai ba don abin da ya dame ta daban. Nihad ta miƙe ta fita daga ɗakin, still kanta a ɗaure yake. Tana fitowa falo suka haɗa ido da Hajiya Safina, wacce ita ma tunani iri-iri sun addabe ta a zuciya tun bayan da ta san irin alaƙar ta da Nihad. Nihad ta sunkuyar da kanta ta nufi ƙofa, tana tafiya a hankali ta fita. Ɗakin Nihal ta shiga ta same ta tana bacci, zaunawa ta yi gefen gadon ɗakin ta jinginar da kanta a hankali jikin gadon. Washegari ƙarfe 10 Hajiya Safina ta bar gidansu Nihad zuwa Abuja don ta ƙagu ta koma don ta haɗu da Mami. Kuma tun da ta zo har ta koma ba ta haɗu da Khalil a gidan ba. Bayan haka bai ma san ta zo ba don ba a gidan yake kwana ba. A kwana a tashi har Abba ya cika kwana 29 da rasuwa. Zuwa lokacin kuma duk Allah ya sa family ɗinsa wani da Allah ya sa musu dangana. Sun amshi ƙaddarar rasa shi hannu bibbiyu. 'Yan uwa da suka zo daga garurruka daban-daban duk sun koma garuruwansu. Gidan ya rage daga su sai su kawai. Sai Inna da har sannan take komawa gidan babban ɗanta, tana nan kullum da daddare shi ma zai zo gidan shi ma. Anti Jamila ma dai bata koma ba, tana wajen yayarta, sauran ƙannen Momi ne suka koma gidajensu. Har a lokacin Umma na gidan amma zaman ɗaki kawai take. Ko nan da falonta ba ta leƙowa, a koda yaushe ka shiga ɗakin nata za ka ganta zaune a ƙarshen gado a kan dadduma da carbi a hannunta. Kamila kuwa kamar kar Abba ya rasu ta dawo a hankalinta, duk sabbin halayenta da ta tsiro ta daina tun da dama ba bin jikinta ya yi ba. Nihal ce kaɗai har yanzu ba ta daina kukan abbanta ba safe rana dare, ita kaɗai ce ta ƙi haƙura, kullum za a ganta babu walwala sai kuka. Gwara ma Nihad ita cikin dare take nata kukan, duk don Nihal ta kwantar da hankalinta. Momiyar cewa ta yi Abba ya bar mata wasiyar ya yafe mata duniya da lahira, kawai Allah bai za su gana ba ne, amma Nihal ta ƙi yarda da hakan. Ga Umma ko magana ba ta son mata a gidan, su Yaya Faruk ma sama-sama suke kula ta, sai ta yi kwana da kwanaki ba ta ga yayyin nata ba, tunda yanzu ɗakin Momi ta dawo gaba ɗaya take rayuwarta. Sakamakon su na jarabawar ƙarshe ma ya fito, sai da ta samu fail na kusan course ɗin da ta ɗauka a semester ɗin. Ita da ko carry over ba ta taɓa samu ba a makarantar. Wajen Momi da Anti Jamila kaɗai take samun sauƙi a gidan, sai Nihad da ke janta a jiki yanzu. Anti Maryam ta kira Momi tun sanda aka yi rasuwar ya yi sau 4 yanzu.
Kuma duk sanda take kira za ta sa Momi ta ba Nihad su gaisa. Momi ce zaune a kan darduma da hijab ɗinta har ƙasa, hannunta riƙe da carbi. Anti Jamila da Nihad ma suna ɗakin, sai Nihal da ke kwance idonta a rufe, amma ba bacci take ba. Momi ta kalli Anti Jamila cikin sanyin murya ta ce, ya kamata kuma ku tattara haka ta bi mijinta su tafi gida ko Jamila? Nihad ta ɗaga kai ta kalli Momi da sauri sanin da ita take. Anti Jamila ta ce, gaskiya kam tun da an yi sati 4 har da kwana 2 yau, kuma na san saboda ita ne ma bai bar garin nan ba har yanzu. Kan rashin hankalin namu ya yi yawa. Nihad ta marairaice ta ce, Momi, ba sai an yi 40 ba. Momi ta ɗan kalle ta ta ce, me za ki yi 40 a nan ɗin? Anti Jamila ta ce, a duk inda kike ki ma abbanki addu'a zai same shi, ba sai lallai a gidan nan ba Nihad. Kin ga Allah ya baki miji wanda ba kowace mace ke samun irin shi ba a rayuwar nan. Uwa uba ga danginsa mutanen kirki, mutanen arziki. Duk da matsayinsu amma kowa nasu ne, babu girman kai ko ba komai. To kada mu zama ƙananan mutane mu yi ta ajiye ki a nan. Ga shi yau har sati 4, don haka ki shirya gobe ya ɗauke ki ku koma. Nihad ta dinga kallon sa har hawaye ya cika idonta. Tsoronta kar ta koma Abuja damuwar rasuwa abbanta ya dawo mata sabo. Don idan tana ganin Momi da 'yan uwanta tana jin sauƙi. Ta goge hawayen idonta cikin sanyin murya ta ce, to shi kenan, amma za mu tafi tare da Nihal. Anti Jamila ta ce, sai abin da mijinki ya ce. Nihal ta buɗe ido tana kallon ta a hankali ta ce, zan zo amma ba yanzu ba. Nihad ba ta sake cewa komai ba, haka Anti Jamila ta sa ta a gaba ta fara da kayanta akwati. Usman ne ya sallama a ƙofar ɗakin Momi da Anti Jamila suka amsa ya shiga. Bayan ya gaishe su ya ce, Momi, dama na shigo in gaya miki Abban Khalil ya samar min aiki a NNPC na garin Kaduna. Momi da Anti Jamila suka haɗa baki wajen cewa alhamdulillah, sosai suka taya shi murna. Momi ta masa addu'a sosai, ta masa fatan alkhairi, ya ce, na gode Momi. Allah ya ƙara girma. Momi ta ce, yaushe za ka fara aikin kenan? Ya ce, gobe Lahadi za mu tafi Kaduna tare da Faruk don shi ma zai koma aiki. Ranar Monday insha Allah zan fara aiki. Momi ta ce, to Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare. Ya ce amin. Daga haka ya miƙe ya fita daga ɗakin. Anti Jamila ta ce, masha Allah. Na taya sa murna sosai, Allah ya saka ma Janaral da alkhairi. Tun da aka tura ma Usman ofa ɗin ya je nuna ma Umma a ɗakinta, ko gani ba ta yi ba, bayan ta masa addu'a ta sa ya je ya nuna Momi a ɓangarenta. Anti Jamila da Nihal na zaune a falon Momi suna kallon wani fim. Khalil ya kira ta. Ta ɗaga wayar bayan ya zo ya gaishe ta ya ce, Anti, dama zan zo da wani baƙo ne yanzu zai ma Momi gaisuwa. Anti Jamila ta ce, to sai kun zo. Nihad na can ɗaki tare da Momi da tun yanzu har ta fara mata nasiha ta yi haƙuri ta zauna lafiya da mijinta, kar ta ba su kunya. Gaba ɗaya sun sa ta haɗa kayanta, duk da dai ba su ce ma Khalil ɗin gobe ya ɗauke ta su tafi ba. Tana son gaya ma Momi auren da zai yi amma ta kasa. Don wannan gani take kama a mafarki ne. Anti Jamila ta shigo ɗakin ta ce, yaya ki fito za a miki gaisuwa. Momi ta ce to. Daga haka ta miƙe ta nufi ƙofa. Nihad ta bi ta da kallo. Lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta. Momi na shigowa falon ta zauna tana kallon Balaraben da ke zaune, ya gaishe ta da Turanci, ta amsa da fara'a. Na yi mata gaisuwa, ya yi ma Abba addu'a sosai. Cikin sanyin murya ta ce, amin, na gode. Khalil ya gaida Momi don duk ranar bai shigo gidan ba. Anti Jamila ta tafi main falo ɗauko ma baƙon ruwa don in dai Nihal ce ba tashi za ta yi ba, in ka bibiya ma hankalinta baya tare da ita. Don a koda yaushe za ka same ta ba ta wani damuwa da komai, bari ma idan ana kallo. Baƙon ya ɗaga kai yana kallon ta ya ce, Hi Nihad, ki yi haƙuri da rashin da aka yi miki. Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makoma.
Khalil ya ɗan yi murmushi ya kalle shi da Turanci ya ce masa ba Nihad ba ce, sister ɗinta ce. Momi ta taɓo Nihal da bata ma san ana mata magana ba. Da sauri ta dawo duniyar tunanin da ta tafi. Khalil ya ce yana miki gaisuwa. Ta kalle shi duk da bata san abin da ya ce ba ta ce amin, na gode. Nihad ta fito don ɗakin don sarai ta ɗau muryarsa ya ɗaga kai yana kallon ta. Bayan ta fito tana murmushi ta ce hi Aiman. Da fara'a ya amsa mata ta ƙaraso ta zauna a falon suka gaisa. Ya yi mata gaisuwa ta amsa masa ta yi godiya. Yana nuna mata Nihal da mamaki ya ce kamar taku ta ɓaci fa. Tana murmushi ta ce eh, ‘yar uwata ce, sunanta Nihal. Ya sake kallon Nihal ya ce Nihal. Ta ƙirƙiri murmushi bata ce komai ba ya ce nice to meet you. Ta gyaɗa masa kai kawai don ba ta son magana yanzu. Aiman bai wani daɗe a falon ba bayan ya sha ruwan da Anti Jamila ta ajiye masa. Ya Momi sallama ya ajiye mata $500. Momi da Anti Jamila suka yi masa godiya sosai ya fita a falon tare da Khalil. Momi na kallon Nihad da mamakin ganin yawan kuɗin da ya ajiye mata ta ce waye? Nihad ta yi murmushi ta ce sister ɗin mami ne. Sister ɗin mami ne. Anti Maryam ce ta haɗa ni da shi farkon zuwa na Abuja. Anti Jamila ta buɗe baki ta ce lokacin ba san da aurenki da Khalil ba. Dariya kawai Nihad ta yi bata ce komai ba. Anti Jamila ta ce ikon Allah. To dama ya san Khalil ɗin ne? Ta girgiza kai ta ce ƙila sai daga baya na san Anti Maryam ce za ta gaya mishi. Abbana ya rasu, shi ne zai zo gaisuwa. Dama dai yana shigowa Najeriya amma a UK yake zama. Momi ta ce Allah sarki, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba shi lada. Khalil bai dawo gidan ba sai dare nan Anti Jamila ta sanar masa gobe ya ɗau Nihad su tafi. Ya dai shiru bai ce komai ba. Komawa ɗaki ta yi wajen ‘yar uwarta. Khalil ya kalli Nihal da ke juya abincin gabanta a falon ya ce ina wayarki Nihal? Ta ɗaga kai ta kalle sai kuma ta ce yana ɗakina. Ya ce a kunne yake? A kunne yake? Ta girgiza masa kai don kusan wata da watanni ba ta kunna wayar ba. Ya ce ki kunna za a kira ki. Ta dai shiru tana kallon sa ya ce kin ji? Ta gyaɗa mishi kai kawai. Nihad ta shigo falon riƙe da abinci ta kawo masa ta ajiye gabansa ta zauna tana facing ɗin shi. Sannan ta ɗau plate tana ɗibar masa abincin. Shi dai kallonta kawai yake babu ko ƙiftawa. Nihal ta miƙe ta ɗau abincinta ta shiga ɗakin Momi. A hankali Nihad ta ce zan iya ƙara ma? Ya ƙasa da murya ya ce ni so nake na ciyar da ke yanzun nan. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.